من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko dai muna gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya kaddara wannan irin haɗuwa da waɗannan fuskoki masu albarka. Allah ya haɗa mu da malamanmu waɗanda wasu ba mu taɓa haɗuwa da su ba gaba da gaba, kuma wasu mun taɓa haɗuwa da su. Wannan babban abu ne, wannan akwai tarabut ukhuwa wanda muna ganin wannan ya zama sanadiyan haɗuwa da 'yan uwa malamanmu da kuma ɗaliban ilimi. Wannan babban abu ne. Afwan.
No.
To, gaskiyar magana, kamar yadda 'yan uwa malamanmu sun riga sun yi magana, duk kusan abin da za a faɗi nan sai dai a yi maimai. Sai dai su malaman namu sun ce mana wai ma tukurrira takarrara. Idan aka yawaita maimaita abu, watakila sai ya zama da wani bai riƙe ba kuma ya riƙe. Wato ni idan na yi mulahazat akan abubuwan da malamai suka yi ta magana a kai, zan dunkule wasu abubuwa ne kusan guda uku yi magana a kansu a taƙaice kamar yadda aka yi magana. Na farko, kamar yadda Sheikh Dr. Sina ya magana akan kujera, to wannan kujeran asalin makasudin ta shine uluwul himma. To kujera, saboda magabatanmu sun karantar da mu ka zama mai himma aliya. Wato ɗalibai, in kuka kalli nan wurin, mafi yawanci idan ni dai nan da na lura, sai in ga matasa su suka fi yawa wurin nan. Malamai duk sun yi mana magana akan wurin, aka ce gudunmawan malamai. Ina ganin saboda darajar ilimi, ɗazu har gardama aka yi. Wasu na cewa malam wane ɗan garinsu ne, malam wane ɗan garinsu ne. Abin da ya kamata matsayinka ka ɗalibin ilimin ka lura da shi, shin kana ganin inda ba su da komi na ilimin nan, me yasa kowane suke son su a garinsu? Kowa na son wannan ya ce ɗan garinsu ne, kowa ya ce wannan ɗan garinsu ne. Wani malami yana cewa ilimi darajar shi kaɗai ta isa ta yadda wanda ma baya da shi, idan aka gamu da shi aka ce malam, sai ya amsa. Jahilci ko munin shi ya kai ta yadda jahilin in aka gamu da shi aka ce mai jahili, ko jahili ne sai a faɗa. Ya ce wannan ko aƙaliyat na mutum ya kalla kawai ya gane darajar ilimi ba ƙaramin abu ba ce. Wani malami ya yi magana ɗazu, yake magana akan malamai, ya ce matsalan da muke fama shine kamar yadda wani littafi malami ya rubuta wani littafi yake cewa wai al-islamu baina ajazi ulama'ihi wa jahali abna'ihi. Wato yanda musulunci yau yake fama da matsaloli tsakanin wato malaman sun kasa, su kuma mabiyan jahilci ya baibaye su. Idan ba a yi maganin wannan ba, ni ba ni ganin akwai yanda za a ci nasara. To kuma matasa shabab masu tasowa su ne ya kamata a ba da babban kulawa da su, saboda yadda za a yi nan gaba mustaqbal ɗinmu ya zama da kyau. In ko ba haka ba, mustaqbal ɗinmu ba zai zama mai kyau ba. Na taɓa ba da misali, nake cewa idan matasa ba a samu mustaqbal mai kyau ba, kaka ƙyale su suka girma a haka, to kaman kai ne bayan ka tsufa a samu kuma matashi ya goyo ka bisa keke babu burki, ya ɗora ka akan kariya, ya ta alhajin Allah kiyaye da kai. To za ka yi kuka a lokacin da matasan nan suke kuka matsayin ba kula da su ba, kai kuma yanzu za ka yi kuka wajen za ka wahala domin su za su jagorance ka nan gaba. Saboda haka ina ganin yana da mahimmanci matasa su lura, su dage akan abin da ya kamata a yi. Abu na biyu shine maganan da malamai suka yi magana akan cewa yanzu idan kuka kalli duk taron nan, an yi shi ne fa ta dalilin Professor Mansur Isa Yelwa. Yanzu mahaifansa suka kalli wannan taron, suka ga yadda mutanen nan duk dalilin shi suka zo, kuna ganin ya za su ji daɗi? Sannan kuma 'ya'yan da aka aurar ɗin nan, ku kalli irin abubuwan da aka faɗi a kansu, duk dalilin su muka taru nan wurin. Ashe kenan wannan yana nuna mutumin da ya zo ya asasa wani abu, ya bar wani athar mai kyau, to zai murna a kan shi tun a nan duniya. Jiya ina Biu, ko in ce yau ina Biu, amma jiya abin ya faru.
Sai wani bawan Allah da aka zo aka ce mun je auren 'ya'yan Chief Imam na biyu da kuma wasu 'ya'ya waɗanda su sai mu ce kowa babansu ne in ya amsa, domin marayu ne. Sai aka ce wani ɗan majalisa ya ce a je gidan marayu a ƙarƙashin kulawa na sarkin Biyu, aka ce a je a tantance 'yan mata a gidan nan waɗanda suka isa aure, saboda shi zai ɗauki nauyinsu su yi aure su ma tun da su marayu ne. Aka lissafa 'yan mata guda 180. Ya ce duka zai masu kayan ɗaki yadda ake ma masu uba, masu wato masu iyaye ake masu, shi zai masu a aurar da su. A jiya muna masallacin nan sai da aka gabatar da auren wato guda 50, aka ce sati mai zuwa insha Allahu za a yi guda 130 kenan. Abinda nake so in nuna a nan, yanzu waɗannan waɗanda aka taimake su nan suka yi auren nan, kuna ganin zuri'a su har yaushe ne ba za su manta da wannan abin da aka yi musu ba? To da ni da kai, abin da nake so in jawo hankali a nan shine mutum ya tsaya ya yi tunani, ya ga shi wace gudunmawa zai bayar, wani athar za ka bari, wani gurbi za ka bari. Kowa ya ga wannan taron ya san abin da ya tara shi ba abu bane irin wanda mutum yake tunani nan kusa-kusa. In ba haka ba, ba wanda zai iya tara waɗannan mutanen saboda wani matsayi ko saboda kuɗi ko saboda wani abu. Amma ku kalli dalilin taruwan. To ashe kowa zai so ya samu irin wannan gurbi, ya samu irin wannan matsayi babba wanda Allah zai taimake shi ya samu irin wannan babban alkhairi. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Kamar yadda na gaya muku nan wurin, kamar a ce a je daji ne, a ce ga sarkin daji, ga ɓauna, ga wane ne, a ce zomo ya zo ya magana. Kuma kun san kawai dole sai dai kawai na maganan yan uwantaka kawai ai magana saboda ganin fuskokin yan uwa da kuma fuskokin malamanmu. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan albarka cikin wannan aure da aka yi, kuma malamanmu duk ga su nan zazzaune, muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara masu albarka, gudunmawar da suke badawa da yadda suke karantar da mu, Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan fi mizani hasanatihim. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sa a yi wannan zama lafiya, a gama lafiya don tsarkin sunayensa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baka tsaye da magana.